Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Ba da jimawa ba binciken Malam Yunus da yayansa Malam Barau ya bayyanar musu da dukkan abin da suke son sani game da Injiniya Abdulrashid Idris Akanni. Ba kowa ba ne sai Polo Legend, the latest Yoruba Demon, in ji abokin aikin Malam Yunus ɗin. Wani Bayarabe mai suna Abdulganiyu, musulmi da suke aiki tare a hukumar alhazai ta jihar Gombe, wanda ya san zuri'ar Sarki Akanni kakaf, sani na sosai da sosai, farin sani ma kuwa, kasancewar mahaifiyarsa 'yar Ilorin ce kuma a can ya girma. Mutumin nan ya gaya musu nasabar Abdulrashid da iyayensa kakaf ɗinta. A ƙarshe dai ya gaya musu Prince ɗin babban jikan Sarki Abdulrashid Abdulatif ne, Emir of Ilorin na yanzu, shine na fara cikin jikoki, sannan kuma jikan Sarkin Gombe ne na baya, Sarki Ahmadu Jallo Umar. Har ila yau an tabbatar musu da cewa Prince ɗin bai da wani aibi takamaimai da za a ce shi ya hana shi aure akan lokaci. Mai yiwuwa shahararsa a wasan polo ce da arzikin da yake samu a jikinsa suka kwashe lokacinsa daga sanyin aure a san da ya dace. Abdulgani ya ce don polo celebrities na duniya irinsa, aure a kan lokaci na musu wahala matuƙa, musamman da ba sa zama a wuri guda, kullum a tafe suke. A taƙaice dai a bakin Abdulganiyu suka ji kusan komai da ya danganci Prince. Suka ji cewa duka lokutan rayuwarsa na wasan tseren doki ne a ƙasar polo ta Argentina, sannan yakan fita tournaments a sauran ƙasashen da ake polo a duniya. Babu wanda ya san hakikanin abin da ya hana shi yin aure har tsayin wannan lokaci da yake cikin shekarun sana 42. To amma koma menene, a cewar mutumin mai ba da shaida, ba zai zama hujja na a hana shi aure ba a wannan zamanin da masu auren wurin ma ba duka ne na gari ba. Dan iyayensa malamai ne, mutanen ƙwarai, kuma sarakuna ne na gari. Baban Aisha ya tsorata bayan jin wannan bayani da kuma jin su wane ne a Kannis da kuma ita kanta matsayin Hajiya ne na a Gombe. Don haka ya tuntuɓi iyayen Isaac a karo na uku kenan cewa Isaac ya kawo sadaki ya aura masa Aisha a wuce wannan gabar, dan ya tsorata sosai, domin ko da suka yi tsammanin Nene a matar mai kuɗi kawai suka tsammace ta, ba wai a diyar Sarkin Gombe ba, matar Sarkin Ilorin kuma uwar ɗan sarki mafi soyuwa a ran kakansa. Ya tuna daɗewar da Ishaqa ya yi tare da Aisha Siddiqa da ƙarfin shakuwa da soyayyar da ke tsakaninsu tun farkon balagar kowannensu, don haka yanke wa kansa cewa Ishaqa shine yafi kowa cancantar aurenta, yaro matashi kamar ta wanda zai riƙe masa ita da daraja da kima, kada ya kai ta inda ba za ta yi daraja ba. Shi baya son auren haɗin iyaye irin wannan, ya fi yarda da auren na gani ina so daga namijin kansa, ba wai daga iyayensa ko wani nasa ba. Ishaqa kaɗai zai iya baiwa Aisha hankalinsa ya kwanta, dan shi ya san asalinta, ya san halinta, ya kuma san komai na iyayenta da ciwon asmarta mai ɗan tashi lokaci bayan lokaci. Malam Yunus mutum ne marar kwaɗayin abin duniya kamar matarsa Zainaba. Tabbas duniya ta yi musu wannan kyakkyawar shaidar, akwai wadatar zuci, shi yasa hankalinsu ya zo ɗaya, suke zaune lafiya shekaru aro aro ba mai jin kansu. Hankalinsa a kwance ya kira ɗan uwansa Malam Barau ya gaya masa dukkan abin da ya yanke. Sai Barau ya ce su wuce gidan Malam Hassan ɗin kawai, a yi komai a yau a gama. Wato dai mahaifin Ishaqa a yi ta ta ƙare su aurar da Aisha su huta. Shi ma Baba Barau ya daɗe da sanin duk duniya ba mai son Aisha irin Ishaqa Hassan. Yaron ya jima yana hidimarta da dakon soyayyarta tun shigarsa sakandare. Ba wani mai mulki ko mai kuɗi da zai ruɗe su su yi wa Aisha auren cushe, auren da ba za ta yi daraja ba ko kuma a maida ta sadaka. Nan suka miƙe suka je har zauren gidansu Ishaqa, suka tadda mahaifinsa Malam Hassan kuma makwabcinsu, suka share wuri suka zauna suka gaya masa dukkan abin da ake ciki. A ƙarshe Malam Yunusa ya ce yana son aurar da Aisha a wannan gabar, yana tsoron al'amarinta. Rana ɗaya ne ba a zuwa a same shi akan maganarta da manyan mutane. Aisha manema gare ta bila adadin ba tun yau ba, mafi yawansu kuma 'ya'yan manya ne, sannan 'ya'yan mutunci da iyayensu ke takowa da kansu har gidansa nema musu aurenta, waɗanda mutuncinsu yake sawa ba zai iya tila musu ƙasa a ido ba, sai dai yayi ta togaciya da Ishaqa. Ya ce yau gashi 'ya'yan sarakuna sun fara zuwa neman aurenta, gaba kaɗan bai san su wane ne kuma za su zo neman auren Aishan ba wanda ya daɗe da ajiyewa Ishaqa. Malam Yunus ɗin ya ce farin jininta yana bashi tsoro a shekarar nan da ta shiga ajin sakandare. Buɗar bakin Malam Hassan, kasancewarsa irin mutanen nan ne da ba sa tauna magana ko kaɗan kuma ba su da kawaici akan 'ya'yansu, musamman idan suka lura yaran na ma mace mugun so. Sai ya ce wa Malam Yunus da ɗan uwansa Kawu Barau, ku gafarce ni Barau da Yunusa, domin ni dai na daɗe da yi wa Ishaqa mata a cikin dangin mahaifina da ke ƙauyen na faɗa. Maganar gaskiya kawai kallon su muke yi tuntuni da mahaifiyarsa, shi yasa tun da farko da ka tuntuɓe ni watannin baya akan batun aurar da Aisha na yi shiru ban baka cikakkiyar amsa ba, amma zuwa yanzu ba zan ɓoye maka ba. Ishaqa ya jima da samun mata daidai da ra'ayinmu. A ƙarshe ya ce ba zai aura wa Ishaqa mai ciwon numfashi ba, sai ka ce wanda aka ce masa mata sun ƙare a duniya dan asma ana gadanta kuma alaji ne a cewarsa. Ya ce kuma shi za a yi wa barazana da sarakuna da masu kuɗi dan a takura masa, saboda shi bai shirya ba kuma ɗan nasa bai shirya ba, wato ya gaji da Sayan inhaler da maganin asma da yawon kwanciya asibiti ko? Ya ce to ba sarakuna ba Barau da Yunusa, ko da ɗan shugaban ƙasar Najeriya ne ya zo neman aurenta, na lamunce ka aura wa ɗiyarka, wannan damuwarka ce. Isa haka yanzu yake ƙoƙarin haɗa hidimar ƙasa, bai da halin aure a yanzu. Shi yasa na nema masa yarinya 'yar shekaru 11 wadda za ta yi daidai da zaɓinsa da namu. Wannan magana ta fusata Malam Yunusa da ɗan uwansa Kawu Barau, ta kuma bakanta wa Barau rai ba kaɗan ba. Kasancewarsa mai saurin fushi da yawan harzikar zuciya a kusa. Suka yi shiru shi da ƙaninsa Yunusa zaune akan tabarma a zauren su Aisha. Barau tun filazal mutum ne mai saurin ɗaukar zafi akan 'ya'yansu, saboda ko a cikin 'ya'ya takwas maza da mata da yake da su a gidansa, manya da yara, to fa yana ji da Aisha Siddiqa a cikin yaransa, kasancewarta ɗaya tilo da Allah ya bar wa ɗan uwansa. Kuma duk rashin kwaramniyarta da kazarniyarta irin na sauran 'yan mata, yana son ɗabi'unta a haka. Bayan sun baro sauran Malam Hassan, Kawu Barau ya samu wuri ya zauna a zauren gidansu Aisha, ya dubi ɗan uwan nasa Yunusa da idonsa ya kaɗa ya ce, bai rabe ne kace ɗan ita hajiyar Legas ɗin ko me? Kuma ya jima bai yi auren faru ba ko? Sannan ba a ƙasar nan yake rayuwa ba gaba ɗaya, kuma ɗan wasan polo ne, shi yasa kake ta babar bashi auren Indo ko? Malam Yunusa ya gyaɗa kai, sai Kawu Barau ya yi kwafa ya ce, to gara shi sau dubu akan zuri'ar wannan marar karar makwabcin naka da ka kwallafa wa rai, wanda bai san mutunci da kara ba, kamar ba bafin latanin mutumin ba. Na bi kabilanci da gudu na kamo shi na kawo cikin zuri'ata. Nan take Kawu Barau ya shiga cikin gidan ya gaya wa Hajiya Zainaba ta gaya wa ƙawarta Hajiya Safa take ko Hajiya Safiya, duk sanda suka shirya su turo an ba su auren Aisha Siddiqa Yunus. Kawu Barau ya faɗa cikin ɓacin rai, ba bai rabe ba, ko ɗan sarkin Nufawa da Agalawa ne ɗan nata, a gaya musu ya ba su Aisha, tunda har uwarsa da kanta ta zo ta durƙusa a gabanka har da hawayenta tana roƙon a ba su auren Aisha saboda ƙauna, cikin darajawa da mutuntawa irin haka, ba tare da la'akari da matsayinmu ba, alhali ita ta san da asmar Aishan, don haka shi ya ba su Aisha Siddiqa, ko ɗan nata yayi 70 a duniya ba 40 da yan kai ba, ko da kansa fari fat ne yana dogara sanda don tsufa an bashi. In ya so Aisha ta yi zaman zuba ruwa a buta, ta kai masa ruwan wanka ban ɗaki, wato dai ta yi zaman kula da tsufansa ba zaman soyayyar miji da mata ba. Ranar da Nene ta koma Lagos tare da Aisha, ta sauka a gidanta da tsakiyar maraice. Aisha riƙe da handbag ɗin Nene tun daga Gombe ta riko mata, duk da bata son tafiyar, kuma hakan ya kasa boyuwa a fuskarta. Duk yadda Nene ta dinga ƙoƙarin ɗaukar hankalinta da hira cikin Fulatanci dan dai ta saki jiki da ita, amma har suka sauka a Lagos kalaman Aisha a matsayin amsa ba su fi biyar ga Nena ba. Haushin ta rabota da ummanta ya ki barin ranta. Tana dai kula da Nene da jakar hannunta da dukkan wayoyinta guda uku, bata bari Nene ta yi dakonsu ba. Yanda take wa ummanta idan za su unguwa ko kuma ta raka ta asibiti. Suna isowa gida ko hutawa Nena bata yi ba, ta kama hannun Siddiqa zuwa cikin gidan. Babu kowa zaune a babban falon ƙasa sai talabijin da ke aiki ita kaɗai. Barorin gidan da ke giftawa kowa na aikinsa, suna ta rusunawa suna wa Nene barka da sauka. Tun daga fitowarsa a mota da driver ya ɗauko su daga filin jirgin Murtala Muhammad har shigarsa ƙwaryar cikin gidan Injiniya Idris Akanni, Aisha ta ga ma'aikata suna kawo gaisuwa sun kai su biyar. Kai tsaye Nene ta wuce riƙe da hannun Aisha Siddiqa har ɗakin Princess yin take kiran Firdausu ko Fatima. Princess Fatima na kishingiɗe a gado riƙe da wayarta tana magana da fiancé ɗanta Abdulganiyu da Suki, yayin da Firdausi ke stretching gashin kanta da na'urar tazar gashi. Nene ta yi sallama a kansu, Siddiqa na biye a bayanta. Fatima ta kashe wayarta da sauri cikin murnar dawowar Nene lafiya. Firdausi ta ɗago kai da murmushi suna amsa sallamar mahaifiyar tasu da murna fal a fuskokinsu. Kafin su kula ba ita kaɗai bace. Wata siririyar kyakkyawar yarinya mai ruwan 'yan Gombe biye a bayanta. Nene ta ce, shiga daga ciki ki huta kin ji Siddiqa? Fatima a haɗa mata ruwan wanka. Diya ta ce na taho da ita daga gida Gombe. Ku kula min ita da kyau kamar yadda kuke kulawa da Ruqayyat Kiki kafin a gyara ɗakin da za ta sauka. Zan shiga in ga daɗi, ina fitowa zuwa anjima. Princess Firdausi da Princess Fatima suka dubi juna, fuskar kowace fal da curiosity. Sun sha mamakin inda Nene ta samo yar kyakkyawar bafulatanar yarinya haka. Ko da yake ta ce daga gida Gombe take, sai dai ban santa cikin dangin Nena ba kaf. Bata saurare su ba da irin tambayoyin da ta gani fala fuskokinsu. Ta wuce turakar mijinta tana gaya musu cikin harshen Yarabanci. Su tabbatar Aisha Siddiqa ta saki jikinta da su. Baba na faman aikin nasa na karatun jarida wanda ya zame masa lazim kullum tun bayan ritayarsa. Nena ta zauna a kusa da shi cikin gajiyar tafiya bayan ya amsa sallamarta ya kuma ajiye jaridarsa a gefe. Kallo ɗaya baba Injiniya Idris Akanni ya yi mata ya ga farin cikin da bai taɓa hangowa a cikin idanuwanta ba. Tun kafin ya ci abincin da ta shigo masa da shi ko su yi doguwar gaisuwa yanda suke yi idan ɗayansu ya yi tafiya. Nene ta kasa jinkirta abin da ke bakinta ta gaya wa baba ta samo wa Abdulrashid aure a Gombe. Injiniya Idris Akanni ya ɗago manyan idanuwansa daga kan jaridar da ke hannunsa yana duban matarsa Hajiya Nene a hankali cikin nutsuwa, wato yana mata irin kallon Nan na kore ta yi gamo ne. Prince ɗin za ta samo wa mace. Shi bai da idon gano matar ta dace da shi ne a shekaru irin nasa sai an gano masa. Shi Idris Akanni ya riga da ya saka wa ransa Prince bai da ra'ayin aure ne kawai. Shi yasa baya shiga sha'anin maganar auren da kowa ke yi a kansa. Kamar shi kaɗai suka haifa, alhalin suna da 'ya'ya masu yawa a family ɗinsu da suka tara musu jikoki fal. Me yasa kowa zai damu kansa da Abdulrashid shi kaɗai? A rayuwar Idris Akanni, shi bature ne, baya shiga rayuwar kowa, hatta 'ya'yansa ya ba su dama su yi abin da suka tsara wa kansu. Da wuya kaga ya shiga rayuwarsu daga lokacin da suka hawar shekaru 18. Don haka cikin yanayi na I don't care attitude ɗinsa na halitta ya ce, "Nene, diyar wane ne kika samo masa ɗin? Yar wace masarauta ce? Kina tabbacin Abdulrashid zai karɓi zaɓin ki tunda ba wai mata ne baya gani a duniya ba? Me kika gano haka har ke da kanki yau kika zaɓi ki tafi ki nemo masa aure alhali ina raye, haka ma ƙanne na maza?" Amsar da Nene ta bashi yayi matuƙar saka shi buɗe ido sosai, yana kallanta da mamaki dan ta ce yarinyar ba ta da alaka da sarauta. Har ila yau ya ɗauka za ta ce a cikin danginta ne ta samo wa Prince ɗin mata, tunda an zaga ta bayan fage an ce da shi Nena ce ta ɗaure gindin kada Abdulrashid ya karɓi mace a 'ya'yan 'yan uwansa, wato jikokin Emir. Lokacin da aka yi wancan zaman da shi ya yi kuskuren cewa zai faɗa wa Nena amsa ta zo ta faɗa musu. Daga lokacin ya gudu Qatar, bai ƙara zuwa gida ba. Suna ta jira Nena ta zo musu da gamsasshen bayani daga bakin Abdulrashid akan zaɓin da suka bashi, har gobe shiru. Baiwar Allah Nene bata ma san Abdulrashid ya saka sunanta cikin maganarsa da ƙannan mahaifinsa ba a lokacin da ta tafi aikin hajji. Nene ta kwantar da kai da murya a gaban Daddy, ganin kamar cikin gatse yake mata magana. Mai bi masa, wato Turaki, ya yi masa famfo babu jimawa cewa Nene ce ta hana ɗanta Abdulrashid karɓar 'ya'yansu saboda ta fi so ya auro daga nata dangin. Nene bata san an yi haka ba, tana zaune daidai kafafun mai gidanta, shi kuma yana bisa kujera. Ta tankwashe kafafunta duka a gabansa yanda take yi masa idan za ta yi masa magana mai muhimmanci. Cikin girmamawa ta ce da shi, "Ba komai na gano ba, Your Highness, ban ga sarauta ba kuma ban ga tarin arziki ba. Na gano wa Abdulrashid mace ɗaya a cikin dubu wadda na daɗe ina roƙa masa a wurin Allah, irin wadda ta dace da shi ne, wadda zai matuƙar so fiye da komai na jin daɗin rayuwarsa duk da gudun matan da yake yi. Yarinya ƙarama ce wadda ta fito daga tsatson mutanen ƙwarai masu tarin halin kirki da nagarta. Na samo masa mace wadda ta samu tarbiyyar uwa da ta uba ƙwarai da gaske, mai tarbiyya ce, Your Highness, wadda nake da yaƙinin za ta zauna da shi da zuciya ɗaya ta taimaka masa wajen gyara duniyarsa da lahirarsa. Zai zama cewa ta raba gardandamin auren zumuncin da ake ta so yayi daga kowane ɓangare nawa da naka. Ina da tabbacin Aisha Siddiqa ce kaɗai ta dace da zama first wife kuma uwar iyali ga Abdulrashid ba tare da yawan shekarunsa ya dame ta ba ko kuma yayi sanadin kawo mishkila a aurensu ba. Sannan idan aka yi duba da kankantar nata shekarun, sai na ga cewa za ta iya da halinsa da yi masa kowace irin biyayya. Iyayen Siddiqa mutane ne da na daɗe ban ga irinsu ba wurin gudun duniya da tsoron Allah da tsayawa a matsayinsu. A taƙaice dai Daddy, na ga dukkan abin da nake nema a sarka da sarkai daga Siddiqa da iyayenta da suka haife ta, wanda shi ya sanya ni kwaɗaitarwa Abdulrashid aurenta, da fatan barewa ba za ta yi gudu ɗan ta yi rarrafe ba." Nan ta kwashe komai na haɗuwarta da Hajiya Zainabu a filin Mina da yanda ta tsinci dollars ɗin guzurinta ta kuma maido mata da su cas yanda ta tsince su. Ta ce wannan shine babban abin da ya burge ni da mahaifiyarta. Sannan kamanni na halitta da halayyar Siddiqa baki ɗaya ya yi mata irin na mahaifiyarta. Tana yi wa Prince kwaɗayin samun wannan tsatson mai albarka. Sannan a surar Aisha ma ba ta jin Abdulrashid zai kushe ta a matsayin matarsa. Ta ce saboda kyakkyawa ce, shi kuma a duniya yana son abu mai kyau duk da ake masa kallon wanda baya son mata. Ta ce za ta gwada sa'arta akan Siddiqa. Ta ce sai dai idan ɗansa Abdulrashid ba namiji ba ne mai cikakkiyar lafiya. Nena ta ci gaba da cewa daga ganinta na farko da Siddiqa ta ji a jikinta ga matar Prince Abdulrashid Allah ya nuna mata yau a zahiri. Ta ce komai na yarinyar ya yi mata shige da na yarinyar take gani a istikharar ta koyaushe. Ta daɗe tana ganin fuskar Siddiqa a cikin mafarkinta a matsayin matar Prince Abdulrashid, diyar dattaku da mutunci. Haka dai Nene ta bi ta ko'ina ta ɗaɗɗaure baban su Taiwo. Ya ji shi da kansa yana son ahalin Hajiya Zainaba ɗin nan. Wannan halin amana da ta nuna wa matarsa a wannan zamanin da muke ciki ya yi matuƙar impressing ɗinsa. Ya daɗe bai ji hakan akan mutanen arewa ba. Kowa dai yake halak yake haram saboda talauci. Daddy Injiniya duk da haka bai amsa mata 100% ba. Ya ce ne ta bashi lokaci ya yi nazari sannan ya yi shawara da Emir da sauran 'yan uwansa. Ita kanta ta san Daddy shi kaɗai bai isa ya zartar da komai akan auren Abdulrashid ba tare da amincewar sarki da sauran 'yan uwansa ba. Ta gaya masa ta taho da yarinyar za ta yi mata hutun sati ɗaya. Sai Daddy ya ce wa Nene ta raka shi ga yarinyar da kansa. Baba da Nene suka taho ɗakin Princess Fatima inda Nene ta baro Aisha Siddiqa tun shigowarsa gidan. Siddiqa ta yi tagumi a gefen gadon Princess Fatima. Cikin damuwa take sosai jin 'yan matan gidan na Yarbanci, wani yare da ta tsana kuma ba ta son ji ko a makaranta. Yarbanci shine yaren da ta tsana Fiye da kowane yaren al'ummar Najeriya, saboda jinsa take yi a kunnenta kamar faɗa. Ita kuma ba ta son faɗa da hayaniya ko kaɗan. Ko ummanta ta sani, Siddiƙa ba ta shiri da Bayarabin mutum a duk inda ta gan shi. Kai, ita ko a makaranta ba ta ƙawance da 'ya'yan Yarabawa. A yau sai ta tuno da Bisola. Akan kunnenta Princess Firdausi ta ce wa Princess Fatima, "I don't know where Nene got this beautiful Fulani girl. She keeps looking at people with her small eyes." Wato dai ban san ina Nene ta samo wannan 'yar kyakkyawar Bafulatanar ba, sai kallon mutane take yi da ƙananan idanuwanta masu kyau kamar almond. Ta faɗa cikin yaren Yarabanci. Princess Fatima ta saci kallon Siddiƙa daga kwance cikin ginshira irin na 'ya'yan sarakuna. Tana daga kwancen akan gado ta ce, "She looks local and unhealthy." Wato dai da ganin ta ba ta da lafiya kuma 'yar ƙauye ce. Aisha Siddiƙa sai ta ji hawaye ya sarnanu a idanta, ta ce a ranta, "Oni Siddiƙa, Umma ta san gidan Yarbawa ta turo ni kuwa? Ina zaune suna zazzagi na da Yarabancin su. Wallahi ba zan zauna ba sai an maida ni gida." Sai hawayen da take ta riƙewa ya ɗigo ɗis a saman kundukukinta, ta yi ƙasa da kai tana tsanewa da gefen mayafinta. Kyawun gidan da alatin da ta gani a cikinsa da irin daular da ke cikinsa, wanda ko a talabijin bai taɓa gani ba balle a zahiri, bai ko ɗaɗa ta da ƙasa ba. Hasali ma bata lura da komai ba, hankalinta ya yi mugun tashi, ya tattara ga komawa gidansu. Damuwarta ya fi karkata ga yaren Yarbancin da ta ji a bakin jama'ar gidan, ba babba ba yaro, kowa da kowa, har ma'aikatan gidan, wanda tun farko ba shi ta ji a bakin mahaifiyarsa Hajiya Safa ba. Ai da ko me Umma za ta yi mata da ba ta yarda ta biyo Naina Safa ba. Ga Siddiƙa da ɗan banzan ƙabilanci a zuci, ko bahaushen mutum bai cika mutum a idanunta ba balle Bayarabe. In dai kai ba Bafulatani ba ne, to wani irin gani na daban Siddiƙa take yi maka. Tun suna yara da ta ji ana waƙa ana cewa Yarbawa masu kashi a kwano, to fa tun daga lokacin Siddiƙa ta sa a ranta duk Bayaraben mutum ƙazami ne. Ita a duniyarta da zuciyarta tana da ƙabilanci wanda ta daɗe da gina zuciyarta a kai. Na jin cewa ƙabilarta ta Fulani ta fi kowace ƙabila, tana ganin Bayaraben mutum kamar wani baƙo ko wani na daban a cikin mutane saboda yarensa. Princess Firdausu ce ta lura da tsurewa da tsoron da ya samu Aisha a idanuwanta, amma bata san me ya kawo shi a tare da Siddiƙa ba. Sai ta ga jikinta na yar kyarma wanda bata ga dalilinsa ba. Ita kam Aisha Siddiƙa kawai yaren da suke yarawa ne ya tayar da hankalinta, ya dugunzuma ta, don ta gama sawa a ranta zaginta suke faman yi da Yarabanci, suna mata kallon raini, wanda a zahiri ba haka ba ne. Yanayin kallon Firdausin da Fatima ne haka, kaga suna kallon ka daga ƙasan ido kamar suna hararka, kasancewar suna da daradaran idanu. Inda Allah ya taimake ta, kafin su sake yin Yarabancin da ke barazana saka ta ciwon kai, sai ga Nena ta shigo tare da babansu Taiwo, wato dai Daddy Injiniya, biye a bayanta. Nan Siddiƙa ta ga 'yan matan biyu duk sun nutsu matuƙa, ita ma sai ta fara ƙoƙarin nutsar da kanta daga firgicewar da ta yi, amma idanta yayi kozai kozai. Nene da murmushin ƙaunar ta Siddiƙa ta ce, "Aisha Nena mutanen Lagos, yaya bakunta? Ga babanku ya zo don ya ganki." Hawayen sabon tashin hankali ya ƙara ɗigowa daga idon Siddiƙa da ta gane Bayarabe ne mijin Hajiya Safa shi ma. Kenan ita Nena ɗin ita kaɗai ce ba Bayarabiya ba a cikin gidan, haka za ta zauna cikin Yarabawa kwana da kwanaki. Sai ta cije leɓanta kamar 'yar goye, tana bin su da ido, ta kasa cewa komai. Amma ta yi tunanin ya kamata ta gaida Daddy ko da ba zai gane nata yaran ba. Ta duka tana gaishe shi cikin Fulatanci da matuƙar girmamawa cikin ɗari-ɗari, don ta ɗauka baya jin ko alif a nata yaran, kamar yadda ita ma ba ta jin nasa ba kuma ta fatan ta koya. Yar dariya ce ta kama Injiniya a kanne, kasancewar yana jin Fulatanci kaɗan-kaɗan, ya kuma gane yanayin da take ciki na ƙin sakin jiki da su, kamar a ce Ket ta zura da gudu zuwa Gombe. Suka yi mata dariya gaba ɗayansu ganin irin tsugunan da ta yi a gaban Daddy ta kasa ɗagowa. Dariyarsu ta ƙara dugun zumata, dan dai ita bata game ta faɗa abin dariya ba bayan gaisuwa. Ga mamakin Siddiƙa sai ta ji Idris Akanni ya ce, "Calm down Aisha, feel at home, kinji? Zan hana su yin yare idan kina zaune. Ya kika sauka a Eko, kuma ya kika baro mutanen gida a Gombe?" Ya karasa maganar da Hausa. Wata wawuyar ajiyar zuciya Siddiƙa ta ajiye. At least dai uwar da uban sun yi Hausa, kuma za su hana a yi mata yaren Oduduwa a kunne. Ta sako daga gefen gadon tana gaida baba da yar karamar muryarta, gaisuwa irin ta al'adar mutanen Gombe. Nena ta ɗago ta daga gaisuwar ina wuni, dan ba haka ake gaisuwar al'adar Ilorin a gidan ba. Ta ce a ranta coaching na musamman za ta so yi wa Siddiƙa akan al'adun gidan. Baba Injiniya yana observing komai na Aisha a fakaice, sai ya tuna da sanda aka kawo masa Nena Safa gidansa a matsayin matarsa. Haka take yar tsurut kamar Aisha, duk ta rikice a cikin danginsa Yarabawa. Lokacin ita ma bata wuce girman Aisha ɗin ba, sai tsantsar kyawu irin wanda mazan Yarabawa ke matuƙar so daga Fulani.
Dadi ya tambaye ta makaranta, ajin ta nawa? A hankali cikin nutsuwa da sanyin murya Siddiƙa ta gaya masa aji 6, wato ajin ƙarshe za ta shiga da zarar an koma hutun nan. Dadi bai jima tare da su ba, yayi musu sallamar cewa zai fita kuma zai kai dare bai dawo ba, kada su jira shi cin abincin dare. Waziri Idrisu ya fita da gamsuwa sosai da zaɓin da Nena Safa ta yi wa Prince Abdulrashid. Zai iya cewa shigen nasa zaɓin ne da mahaifinsa Sarki Abdulrashid ya yi masa. Bambancin shine Siddiƙa ba 'yar sarauta bace, ba 'yar kowa ba. Bai sanya aka yi ba, zuciyarsa 100% ta yi na'am da zaɓin matarsa, wato Aisha Siddiƙa Yunus ta zamo musu sarƙa, mata ga tauraron zuciyar zuriyar Akannis, kuma tilan ɗansa namijin duniya Prince Abdulrashid Kayin da Akanni. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko.